Kansa gani mai gani ne, ya tabbatarwa da kansa ido yana da ido irin nasa, ya tabbatarwa da kansa hannu yana da hannu irin nasa, ya tabbatarwa da kansa diga-digi yana da diga-digi irin nasa. Ku lura ka'idar laisa ka mislihi shay, kaga nan Allah bai yi lissafi ba, caye komai bai yi kama da shi ba, ya tarkata ya kore. Yanzu da za ka zo ka ce Allah bai kama da mutum ba, bai kama da aljani ba, bai kama da mala'ika ba, bai kama da tsuntsu ba, bai kama da ƙwaro ba, bai kama, bai kama, bai kama, kai ta faɗa, a ƙarshe sai ka tsaya. To idan ka tsaya, abin da baka faɗa ba kenan kana nufin Allah ya kama da shi? To shine matsalar. Shi yasa sai ka ce komai bai yi kama da Allah ba, shikenan. Wani zai iya ce maka hadda kaza, sai ka ce ni dai komai nace, hadda kaza, ni dai komai nace, hadda kaza, ni dai komai nace, ka huta. Amma Allah yana da kaza, to wannan sai ka kawo shi, ka faɗe shi, kuma ka karanto nasi. Kaga Allah mai ji ne wa huwa sami'u, Allah mai gani ne wa huwa albasiru. A wajen tabbatar da sifa yayi tafsili, amma a wajen korewa yayi ijmali. To ita kanta sifa, abin da yasa ba a lissafawa wajen abin da yasa ake lissafawa wajen tabbatarwa Allah, saboda ba dukan sifa mai kyau bace ake jinginawa Allah. Akwai sifofin da kyawawa ne a haƙƙin wani, amma shi a haƙƙin Allah na ƙasa ce. Da haka dole sai ka fito ka yi bayani dalla-dalla don a fahimta. Yanzu samun mata a haƙƙin Allah kamala ce ko na ƙasu ne? Na ƙasu ne. Amma a haƙƙin dukkan wani ɗan adam rashin aure kamala ce ko na ƙasu ne? Na ƙasu ne. Haihuwa a haƙƙin Allah kamala ce ko na ƙasu ce? Na ƙasu ce. Amma a haƙƙin ɗan adam ko annabi ne in bai haihu ba ya samu tawaya. Shi yasa za mu ga hatta cikin annabawa waɗanda ba su haihu ba da farko sai suka samu damuwa, sai da suka rinka addu'a har Allah ya yi musu. Inda kamala ce ba za su roƙi Allah ya yi musu ba. Yanzu annabi Zakariya, Allah ya gaya mana yayi cikin dare ya rinka tashi ba abin da yake roƙon Allah sai haihuwa. ذكر رحمة ربك عبده زكريا إذ نادى ربه نداء خفيا قال رب إني وهن العظم مني واشتعل الرأس شيبا ولم أكن بدعائك رب شقيا وإني خفت الموالي من ورائي وكانت امرأتي آخرة فهب لي من لدنك وليا يرثني ويرث من آل يعقوب واجعله ربي رضيا. وقع النبي إبراهيم عليه السلام lokacin da bai samu haihuwa ba a karan farko ya shiga damuwa, matarsa ta shiga damuwa, har sai da Allah subhanahu wata'ala ya ba su haihuwa sannan damuwar ta yayi. To shi yasa malamai suka ce ba duk siffar kamala bace ga wani take zama kamala ga Allah. Da haka idan zaka tabbatarwa da Allah sifa sai an jinjina ta, an tabbatar ta isa a sifanta Allah da ita, isarta kuma shine ya sifanta kansa da ita ko annabinsa ya sifanta ta da shi a cikin ingantaccen hadisi, to shikenan. Shi yasa Ubangiji subhanahu wataala za ku ga waɗancan sifofi da muka kore, wanda Allah ya ta kore wa kansa, wanda mu kamala ne a haƙƙin mu, amma shi kuma Allah ya ta yin ƙoƙari wajen ya ga ya kore wa kansa saboda wasu sun jingina masa sifar haihuwa, sifar mata. Anna yakunu lahu waladu wa lam takul lahu sahiba wa khalaqa kulla shay wa huwa bi kulli shay'in alim. Wa qul alhamdulillahi alladhi lam yattakhidh waladan wa lam yakul lahu sharikun fil mulk wa lam yakul lahu waliyyun min adh-dhulm wa kabbirhu takbira. ما اتخذ الله من ولد وما كان معه من إله إذا لذهب كل إله بما خلق ولا على بعضهم على بعض وأنه تعالى جد ربنا ما اتخذ صاحبة ولا ولدا ألا إنهم من إفكهم لا يقولون ولد الله وإنهم لكاذبون أصطفى البنات على البنين ما لكم كيف تحكمون. To da haka malamai suka ce Allah subhanahu wata'ala a wajen sifanta shi da sifa ba ka jan baki kai shiru sai ka yalwata harshe wajen bayani. Shi yasa za ku ga magabata na ƙwarai idan suka ce Allah yana da kaza sun kawo nasi sai kuma sun yi sharhi su ce kama yaliqu bi jalali. Allah ya yi istiwa'i, sai a kawo maka ayoyin istiwa'i, sai kuma su ce istiwa'un yaliqu bihi. Allah yana da hannu, bayan sun jawo aya sai su ce yadun yaliqu bihi. Allah yana da kaza, bayan an jawo aya ko hadisi sai kuma a ce yaliqu bihi.
Amma ba wanda ya kama da Allah, daga nan an rufe ƙofar magana. To da haka ya ƴan uwa masu albarka, lalle kamar muna yin baya ne, muna yin gaba ne baya tana warware mana a maganar tauhidi. Saboda zamani ne yanzu muke ciki mai haɗari, cikin mafi haɗurran zamani, fitintunin ƙarshen zamani da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya bayani, ga sunan sun bayyana. A hadisin Muslim, hadisin Abdullahi dan Mas'ud, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce badiru bil a'mali fitanan ka qita'il laylil muzlim. Ku yi sauri ku yi ayyukan alkhairi kafin fitintunu su fara bayyana, wanda fitintunun saboda duhun su kaman yanki yanki ne na curin duhun dare, ma'ana ba kowa ma ke iya gane su ba. A zo maka da sunan tawassuli da annabi, amma a sa ka koma bautar wani shehi, ko ka sani ko baka sani ba. A zo maka da sunan ƙaunar annabi, amma wallahi shehun ne ake bautawa ba annabin ake ƙauna ba. Wani ya taɓa bani labari a wani ƙauye, aka samu wani mutum ya zagi annabi. Sai malaman Ahlus sunna na garin, irin yan fairan nan ne, yan haƙiƙa, waɗanda suke cewa ko annabi sallallahu alaihi wasallam wal iyazu billah ya dawo in bai yi imani da Shehu Ibrahim ba, sai sun masa kaza, sun masa kaza, sun masa kaza. To aka samu irin su wani ya zagi annabi, sai aka zo aka samu malamin ɗariƙa na garin, sai aka ce masa to wane ya zagi annabi, a zo a haɗa kai a yaƙe shi, a je a kai shi ƙara hukuma ta hukunta shi. Sai ya ce to kuma da kuke zagin Shehu Tijjani fa, ko kuma ai kuma wani ya taɓa zagin Shehu Tijjani ba ku yi masa komai ba. To kaga yanzu wannan ko ya ce maka yana son annabi, wa ya so? Ƙarya ne, Shehu Tijjani yake so. Kawai ya yi rumfa ne da annabi, amma a ƙarƙashin ƙasa wallahi Shehu Tijjani yake so. Ba annabi yake so ba, ƙarya yake. Siyasan kamar yadda malamin mu Sheikh Jafar yake faɗa, Allah ya ji kansa da rama. Yace sau da dama sai su ce Ahlus sunna ba sa son annabi saboda su haɗa mu faɗa da mutanen gari. Ko su yi maka shari su ce ka zagi annabi saboda su haɗa su gayyato mutanen gari su taya su faɗa da kai. Saboda sun san in sun ce Shehu Tijjani ne ba ka so, sai a ce to ina sai me kuma dan ba ka son sa. Akwai ayar da ta ce a so shi, akwai ayar da ta aiko shi, akwai hadisin da ya ce a bi shi. In ya ce a'a Shehu Ibrahim ne ba ka so, to wa ya ce a Shehu Ibrahim? Wa ya ce a so Shehu Ibrahim? Babu. Ku kuka ga za ku so kayan ku. Can ga suka da zo ya ji kiɗan farauta. Mu inda rigimar take, da kun ce kuna son sa ne so irin na namu inamu, ba san ku shar'anta wa mutane su yi masa biyayya ba. Ba ruwanmu da ku, ba mu da matsala da ku. Mutum yana da dama ya so wanda yake so, in dai soyayyar ba za ta kai ga sabon Allah ba. Amma ka lizumta wa mutane ka ce dole sai an so wani, to wannan sai kana da aya, sai kana da hadisi. Ka lizumta wa mutane ka ce sai an buwa ne, wannan sai kana da aya, wannan sai kana da hadisi. Shi yasa za mu ga in mun koma tarihi, in kin Shehu Ibrahim laifi ne, to daga gidansa aka fara. Domin yayansa Khalifa Muhammad, babban ɗan gidansu, shi ya fara korarsa daga garinsu, ya ce matsafi ne. Dole ya fita ya je ya kafa ƙauyensa, shine Madinatu Khawlak ɗin da ya yi. Ai korarsa aka yi daga garinsu, korarsa aka yi daga gidansu. Ɗan uwansa ne cikinsu guda, ya ce yana tsafi, bai yadda da shi ba. Kuma ba mu ɗan izala muka rubuta ba fa, a littattafanku muka karanta. A Hayatul Gausi, Hassan Cisse shi ya rubuta wannan, wanda jikansa ne kuma yake ba da labari, yana cikin mafi kusancin mutane zuwa ga Shehu Ibrahim, shi yake ba da wannan labarin. Ga abin da ya faru, ga abin da ya faru, sanadiyar da Shehu ya bar gari, ya bar gida, ya tafi ƙauye, ya je shari fili, shi ma ya gina garinsa. Shi ne wanda yake ba da labarin Shehu ya rasu a asibiti a Ingila, kuma lokacin da zai rasu kalmar da ya cika da ita ba la ilaha illallah ba ce, khamsa da ƙa'id, khamsa da ƙa'id. Allah a ƙaran minti 5, a ƙaran minti 5. Ba Ahlus sunna suka rubuta wannan ba, a littattafan ku suke. Kuma ba ku taɓa fitowa kun ce ƙarya ba ne ba. A lokacin da shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam abin da yake gaya mana, man kana akhira kalamihi La ilaha illallah dakhala aljanna. Wanda ya cika da la ilaha illallah aljanna zai shiga. Da wannan muke gode wa Allah shukuran la fakhran, malamanmu suna cikawa da kalmar shahada. Idan an ce Dr. Idris ya cika da kalmar shahada, kun yi zage-zage, kun yi ƙarya, kun ce ba ku yadda ba. Malam Jafar a lasifika ana ji, duk wanda yake yankin Ɗorayi ya ji wannan. Ana harbin sa da bindiga yana ashhadu Allah ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. Wannan ko mun kiyayyar ka da shi, in dai a unguwar Ɗorayi kake rayuwa a wannan lokacin, lasfikar sallar asuba ta kai maka saƙon wannan kaji, ana harbin sa da bindiga yana kalmar shahada. Amma ku kuka faɗa mana, mu ba ma nan. Wa ma shahidna illa bima alimna wa ma kunna lil ghaibi hafizin wa shahida shahidun min ahliha. Kuka ce Shehu Ibrahim kalmar da ya cika da ita shine Allahumma khamsa daqaiq, Allahumma khamsa daqaiq. Ubangiji kuma ya nuna duk mutumin da ransa ya zo fita daga jikinsa yake nuna lokaci bai ishe shi ba a ƙara masa, alama ce ta ba mutumin kirki ba ne ba. Ubangiji subhanahu wata'ala ce ya ayyuhal ladina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an dhikrillah wa man yaf'al dhalika fa ulaika humul khasirun. Wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut fa yaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qaribin fa asaddaqa wa akun minas salihin. Salati wa lan yu'akhkhira Allahu nafsan idza jaa ajaluha wallahu khabirun bima ta'malun. To da haka ya ƴan uwa masu albarka, idan muka ɗauki a matsayin samfur Shehu Ibrahim kaɗai na abubuwan da ake masa a yau, banda wanda muka karanta a littafinsa muka ga shi da kansa ya ce a yi masa, ko shi da kansa ya ce yana da su, to ya isa ya nuna muku cewa ba ƙaramar sharri da fitina ake jefa al'ummar musulmi a ciki ba. Daga cikin abubuwan da wannan ɗan tahaliki yake faɗa a cikin littattafansa, akwai magana akan cewa duk wanda ya gan shi ko wanda ya ga rubutunsa ɗan aljanna ne. Cewa ɗan aljanna ne babu maganar imani ba, babu maganar aiki na garin nan da duk muka yi ta karanto ayoyi wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ta faɗa a cikin hadisai, babu wannan maganar. Ya ce wa man yuhibbuni wa man yarani fil jannati al-khuldi bila buhtani idza annani khalifatu Tijani mawhibatun min sayyidil adnani. Yace wa man yuhibbuni, duk mai sona, wa man yarani, da duk wanda ya taba gani na, fi jannatil khuldi dan aljanna ne, bila buhtani kuma ba ƙarya. Kaga in kai ne ahli sunna zaka ce a karanto ma aya, a karanto ma hadisi. Sai ce iz annani khalifatu Tijani, hujjar kawai shi halifan Shehu Tijani ne. To yanzu mu a wajen mu wani halifa ne yafi kowane halifa daraja? Abubakar shine halifan wa? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dan Allah in an ga Abubakar za a shiga aljanna ba imani? In an ga Umar za a shiga aljanna ba imani? In an ga Uthman za a shiga aljanna ba imani? In an ga Aliyu za a shiga aljanna ba imani? Saboda ka'idar innal ladhina amanu wa amilus salihati kanat lahum jannatul firdausi nuzula. Aljanna ba ta kasancewa ga kowa sai da sharaɗin imani, sai da sharaɗin aiki na gari. A taƙaice abin da Shehu Ibrahim yake so ya nuna maka a nan, ko ka fahimta ko ka fahimta ba, bari mu maka dalla dalla ka gane. Yana so ya ce maka ya fi Annabi Muhammadu ne, amma bilisani halihi la bilisani maqalihi huna. Akwai maganar da ba sai an fito an gaya maka ba in kana da hankali. Duk mutumin da ya kawo maka wani sharaɗi ya ce shi a kai yake, sharaɗin da ko shi manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama tare da darajarsa da martabarsa da matsayinsa, Allah bai sanya wannan sharaɗi ba gare shi. To ya nuna maka shi yana gaba da annabi ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akwai mutanen da suka gan shi amma wuta za su shiga saboda me? Ba su imani ba, ba su imani ba.
Zai iya ce maka a'a, ai shi Shehu abin da yake nufi bayan ka yi imanin kuma ka gan shi. To imanin dai mun sani, ganin nasa ne, ina ayat take? Kuma shi Shehu bai faɗa ba. Ai da sai ya ce mana wa man amana wa ahabbani wa ra'ani. Amma kawai sai ya tsallake sai ya ce wa man yuhibbuni wa man yarani. Ba magana wa man amana. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama akwai kafiran da ba su faɗa da shi ba, amma duk da sun gan shi ba za su shiga aljanna ba saboda ba su yi imani ba. Suna nan bila adadin kafiran da ba su yi faɗa da annabi ba, amma fa ba su yi imani ba. Domin ai a cikin kafirai akwai wanda manzo Allah ya sulhu da su, ya zauna lafiya da su, ba su karya masa alkawari ba. Amma duk da haka ƴan wuta ne ko ƴan aljanna? Ƴan wuta ne saboda ba su yi imani ba. To idan ka ce wanda ya ga Shehu Ibrahim ya so Shehu Ibrahim zai shiga aljanna, amma wanda ya ga annabi ya so annabi duk da bai imani da annabi ba, domin magana soyayya ita ma ya kamata yan uwa ku fahimta, so iri biyu ne. Akwai son da shi Allah yake nufi ai wa annabi, akwai son da ko kayi wa annabi shi baya tseratar da kai a wajen Allah. Shine so iri na ɗabi'a, alhubbul wujdani, alhubbul fitri. Amma so da Allah yake nufi mu wa annabi shine so da zai gadar mana da biyayya, alhubbu shar'i allazi yaqtadi al-ittiba. Wai kafirai ba su suka sa wa annabi suna Aminu ba? Wai Aminu me yake nufi? Amintacce. Wannan ƙauna ce take sa ka sa wa mutum amintacce ko kiyayya? Kauna ce. Waɗannan kafiran da suka ce da annabi al-Aminu, waɗanda ba su yi imani da shi ba a cikinsu suna nan da yawa, amma duk da sun so shi so irin na ɗabi'a, so na ɗan garinsu ne, so na riƙon amanar da yake musu, so na dukkanin halittar da ake son mutum don ita Allah ya yi masa. Domin idan kana son mutum ne don kyauta, annabi yana da kyauta. Kafirai da kansu suke cewa Muhammadun yu'ti aba man la yakhsha al-faqr. Muhammadu yana kyautar da baya tsoron talauci. Kuma kafiri yayi wannan kyautar ta gigita shi, ta tayar masa da hankali. Yaje yake gaya wa ƴan uwansa haka. Idan kana son mutum ne dan jarumtaka, manzo Allah jarumi ne. Sayyidina Ali yana cewa kunna idza hamiyal watis naluzu bi rasulillah. Idan wutar yaki tai wutar yaki sai mu dawo bayan annabi mu fake. Ya rinka kirari yana a nan nabiyyu la kadhib ana ibn Abdul Muttalib. Duk wata sifa da ka sani ana son mutum dan ita, Allah ya wa annabi ita. Abin da yasa kafirai suka ki shi kawai imani ne. Amma in dai ana son mutum ne dan wani abu banda imani, to duk abin da zaka so mutum dan shi Allah ya wa annabi. Shi yasa Hassan ibn Sabit ya ce khuliqta mubarra'an min kulli aibin ka annaka qad khuliqta kama tasha'u. An halicce ka baka da wata damuwa, baka da wani aibi, kai ka ce yadda kake so haka Allah ya yi ka. To amma duk da haka waɗanda ba su yi imani da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ba, ko da sun gan shi, ko da su ne masa soyayya na ɗan adantaka, wannan son baya tsinana musu komai a wajen Allah, wuta za a sa su. Ku kalli babbansa Abu Talib, wani so ne bai masa ba, wani gata ne bai masa ba. Abdullahi ɗan Abbas, Abu Talib ɗan uwan mahaifinsa ne, kamar yadda yake ɗan uwan mahaifin Annabi. Amma a Sahih Muslim Abu Abdullahi ɗan Abbas yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce mafi sauƙin ƴan wuta azaba shine Abu Talib. Allah zai fito da shi daga cikin wuta ya kawo shi gefe-gefe, ya yi masa takalmi na wutar jahannama, amma takalmin kaɗai yana sa ƙwaƙwalwarsa tana tafarfasa kamar tukunya idan ta ɗauko tausa. Duk da ƙaunar da ya nuna wa manzo Allah, saboda ƙauna ce tsirarar ƙauna, ba ƙauna ce mai haɗe da imani ba. Da kansa yake faɗa, wanda malaman larabci sun san wannan, malaman tarihi sun san wannan, waƙa ce daga cikin waƙoƙin Abu Talib, ya ce walaqad alimtu bi anna dina Muhammadin min khair adyanil bariyati dina, laula al makhafatu aw hadaru masabbatin lawajadtani samhan li dhaka mubina. Yace wallahi na sani a yau babu addinin da ya kai addinin Muhammadu kyau. To amma idan na bi Muhammadu za a yi min dariya a ce manya sun bi yara, za a zage ni, haka ba zan bu ba. Shi yasa hadisin Musayyib, Sa'id ibn al-Musayyib, yana cikin Sahih al-Bukhari, lokacin da Abu Talib ya zo zai rasu, manzo Allah ya zo wajen da nufin ya laƙana masa kalmar shahada, sai tara Abu Jahal su ma sun zo.
Idan ya ce da shi ya am qul la ilaha illallah kalimatan ujadilu laka biha inda Allah. Ya baffa na kace la ilaha illallah, kalmar da zan tsaya maka da ita a gaban Allah. Sai ya yunkura zai faɗa, sai Abu Jahal ya ce da shi a targabu an millati Abdul Muttalib, zaka bar addinin iyaye da kakanni? Fa kana akhira ma qala annahu ala millati Abdul Muttalib. Karshen abin da ya cika da shi ce ni ina kan addinin iyaye da kakanni. Sai manzo Allah ya fito hankalinsa a tashi, ransa a bace, yana cewa wallahi la astaghfiranna laka ma lam unha anka. Na rantsi da Allah sai na roƙa maka gafara sai dai in Allah ya hana ni. Sai ku ga mala'ika Jibril ya sauka. Ubangiji ya ce ma kana lin nabi wallazina amanu an yastaghfiru lil mushrikina walau kanu uli qurba min ba'di ma tabayyana lahum annahum ashabul jahim. Wannan yana daga cikin illar shirka. Duk wanda kake jin gatan ka ne ba zai iya tsinana maka komai ba wallahi in kana shirka. Da ka ya ƴan uwa ni ta kanmu. In dai aiki baya yiwuwa sai da tauhidi, in dai aiki komin yawansa shirka tana iya lalata shi, in dai duk matsayin mai matsayi ba zai iya tsaya maka ba in kana shirka, to ya nuna maka shirka ba ƙaramin bala'i bace ba. To sannan ya ƴan uwa masu albarka, Shehu Ibrahim fa yayi wurin ƙasar da ba wai ka gan shi ba, ba wai ka so shi ba, shi ko rubutunsa ma ka gani dan aljanna ne kai. Wai masu abu da abinsu, ‘yar garuwa ta ga hadari ta ce, to yau masu abin ne da abinsu. Dan Allah wannan abin yayi kama da hankali. Yanzu aljannar Allah wulakancinta a wajen ku har ya kai ku mata wannan farashin. Kawai Shehu yayi rubutu da ka gani ka shiga aljanna. Yace walam yashqa yawman marra'ani wa khatiya. Ba
Wanda zai shiga wuta yawman
marra'ani wanda ya taba gani na wa khatiya ko ya ga rubutuna. Yace wa ma qultu qawli duna iznin wa innani la aktumu sirran la yubahu li ghayriya. Wa ma qultu qawli duna iznin, wai duk wannan abin da ya faɗa wai annabi ne ya masa izini. Yace wa inni, kai ku sani ma ni Ibrahim Kaula la aktumu sirran, ina ɓoye muku wani sirrin la yubahu li ghayriya, ba wani wanda ba ni ba wanda aka yi wa izinin ya faɗa. To wannan yasa za ku ga da yawa daga cikin mutane a yau sun koma su ne masa bauta. Wanda wannan shine cibi a faɗa cibi ya zama ƙari. A faɗa cibi ya zama ƙari. Dan me za ku ce ana bauta masa? To ana bauta masa ne. Wallahi shekaran jiya nake duba wani feji a TikTok na 'yan hakika. Wata yarinya ta taɓa hotonsa ta ce shi Allah a takarda. Allah a takarda. Ta nuna shi take ga Allah a takarda. Ana shi Allah ne. Saboda me? Saboda ya ba wa kansa sifofin Allah. In kun zo kun ce ‘yan yara ‘yan hakika su suka bashi ƙarya ne, a zo ai zube ban ƙarya ta, kul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Yaran nan sun ce ku fito ku yi muƙabala kun ƙi. Amma sai ku ce ba Shehu ba ne yasa, kuma a littafi Shehu ne. Dan Allah musulmi wane ne mai kumfa ya kunu? Allah. Innama amruhu idza arada shay'an ay yaqula lahu kun fayakun. Wa kenan? Allah. Innama qauluna li shay'in idza aradna wa an naqula lahu kun fayakun. Wa ke wannan? Allah. Amma shi Ibrahim ya ce shi ma yana da kun fayakun. Yace qad khassani bil ilmi wat tasrifi in qultu kun yakun bila tasrifi. Wai shi ma Allah ya keɓance shi da wani ilimi kuma ya keɓance shi da sarrafa duniya. Wai in qultu kun, idan na ce abu ya kasance, in ji Shehu Ibrahim ya kun, abin yana kasancewa bila taswifi, babu jira, babu daga kafa. Cikin abubuwan da suke cewa ya kasantar din, wai da kun faya kunu, shine suka ce wai wata rana ana tafiya a jirgin sama sai mai ya ƙare. Wai sai ya sa wa jirgin mai. Allah ya ji kan Dr. Idris. Ya ce a gidan uwarwa aka yaka, a gidan uwarwa aka yaka. Ya ce kun ɗauka bature mahaukaci ne, bature baya tashin jirgi a sama Sai ya sa masa man da zai kai shi inda zai je, har da ƙarin wanda in an samu matsala a can a dawo.
Haka nan.
Amma babu hankali, babu tunani, la ilma wala naqala, la aqala wala naqala. To misali na ƙarshe ga ƙaramin mai hankali da tunani, yanzu cikin hotunan Shehu Ibrahim da suke yawo a cikinmu, akwai hoton da zaka ga Shehu Ibrahim da tabarau ƙatoto, medical ne, medical ne, na gani ne. To dan Allah, idan Shehu Ibrahim yana ba da arziki, ko yana ba da haihuwa, ko yana yaya musiba, ko yana ko yana ko yana duk abin da kuke cewa yana yi, in yana da kun ya kunu, in yana tasrifi, me yasa yasa tabarau medical? Me yasa bai gyara wa kansa da kansa ido ya gwadata gaburan tabarau ba? Bahaushe ya ce in kura tana maganin zawo, ta yi wa kanta. Wanda ya ce zai baka riga, sai ka kalli ta wuyansa. Duk wannan maganganun da muke faɗa ba zaginsa ba ne, ƙa'ida ce ta Alƙur'ani. Yanzu za su ce an zage shi, ba zagi a ciki. A ƙa'idar Ƙur'ani, duk lokacin da aka ɗauki wani abu aka sa shi kishiya ga Allah, to Allah in ya tashi bayani sai ya ɗau abin ya masa tsirara. Da annabawa da manzanni da gumaka duk gaba ɗaya da aka bauta musu, sai Allah ya ce innal ladhina tad'una min dunillahi lan yakhluqu dhubaban walau ijtama'u lahu. Duk abin da ake bautawa koma bayan Allah ba su da ikon su halicci kuda inda za su yi taron dangi. Wa in yasluhum dhubabu shay'an la yastanqidhuhu min. Kuma arjulun yamshuna biha am lahum aydin yabtishuna biha am lahum arjulun yamshuna biha am lahum adhanun yasma'una biha. Ubangiji subhanahu wata'ala ko da yaushe idan zai magana akan wani da aka jingina masa, to yakan ɗauke shi ya yi masa sala-sala don a bambance tsakanin gaskiya da ƙarya. Annabi Ibrahim da zai gaya wa mutanensa illolin gumaka sai ce lima ta abudu ma la yasma'u wa la yubsiru wa la yughni anka shay'a. To da haka ya ƴan uwa mu gane kishin Allah a duk zuciyar wanda ya san waye Allah, in an taɓa Allah hankalinsa tashi yake. Hadisi ya tabbata cikin Sahih Bukhari, hadisin Jarir ibn Abdullah al-Bajali. Jarir ya ce wata rana manzo Allah ya fito da safe hankalinsa a tashe, ya tara sahabbansa ya ce ku sani bana iya bacci. Suka ce ya ma'aikin Allah, me yake hana ka bacci? Ya ce wani gunki da ake bautawa sunansa Zulkhalasa. Wa zai je ya rusa min shi ta rinka bacci? Sai da wani daga cikin sahabbai ya ce ni zan yi maka maganin sa ya ma'aikin Allah. Ya je ya rusa shi, sannan annabi ya samu bacci. Shirka hana annabi bacci take yi. Idan hoto ka gani ana yi bauta masa, ya gashi ake yi. Ga sunnar Annabi Ibrahim na. Annabi Ibrahim ya shiga ɗakin bautar gumakan mutanensa da gatari duk ya gididdiba su. Faja'alahum juzazan illa kabiran lahum la'allahum ilayhi yarji'un. Manzo Allah da ya zo fito Makka lokacin cikin ɗakin Ka'aba cike take da gumaka 360. Manzo Allah ya shiga Ka'aba da sandarsa, cikin gumakan nan akwai wanda hoton Annabi Ibrahim aka yi da shi, wani hoton Isma'il. Amma annabi haka rinka sa sanda yana rusa su, yana karya su, yana qul ja'a al-haqqu wa zahaqa al-batilu innal batila kana zahuqa. Yayin uwa masu albarka, mu rinka roƙon Allah ya nisanta mu daga shirka. Ba wanda ya fi ƙarfin ya faɗa cikin shirka, da haka ba wanda ya fi ƙarfin ya roƙi Allah ya tsare shi daga shirka. Ku ga Annabi Ibrahim, imamul wahidina ake ce da shi, imamul hunafa, shugaban masu addini dodar, shugaban masu tauhidi. Ko ina a Qur'ani Allah yana ce da annabi ka bi Ibrahim, kai koyi da shi. Mu ma ana cewa mu bi shi saboda me? Baya shirka. Ma kana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniya walakin kana hanifan muslima wama kana minal mushrikin. ثم أوحينا إليك أن اتبع ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين. إن إبراهيم كان أمة قانتا لله حنيفا ولم يكن من المشركين. Amma abin da Annabi Ibrahim yake cewa wa junubni wa bani an na'budal asnam. Allah ka nesanta ni da ƴaƴana ga biran bautar gumaka. Mu ringa wa kanmu wannan addu'a, mu ringa wa ƴaƴanmu wannan addu'a. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya zo kwanciya bacci ya karanta Qul ya ayyuhal kafiruna, za a rubuta masa kuɓuta daga kafirci, kuɓuta daga munafurci. Manzo Allah sau da dama yana addu'a, Allahumma inni a'udhu bika an ushrika bika wa ana a'lamu wa astaghfiruka lima la a'lam. Tare da annaba ba za su yi shirka ba, amma kaga yadda suke roƙon Allah ya daɗa nesanta su da ita dan su koya mana. Da haka ya ƴan uwa masu albarka, mu mai da hankali. Annabawa in suka zo barin duniya, saboda muhimmancin tauhidi da haɗarin shirka, tara ƴaƴansu suke su yi musu wasiya. Ubangiji ya ce wa wasa biha Ibrahimu banihi wa Yaqubu ya bani inna Allaha astafa lakum ad-dina fala tamutunna illa wa antum muslimun. Am kuntum shuhada'a idh hadara Yaqub al-maut idh qala li banihi ma ta'buduna min ba'di qalu na'budu ilahaka wa ilaha abaika Ibrahima wa Isma'ila wa Ishaqa ilahan wahida wa nahnu lahu muslimun. Allah ka tsare mu da shirka, Allah ka dora mu akan tauhidi. ‘Yan uwanmu waɗanda aka ruɗe su da maganar san annaba aka jefa su cikin shirka, Allah ka ganar da su, Allah ka nusashe su, su kuma shugabannin shirka waɗanda suke da sauran kwanaki, Allah in suna da rabon shiryuwa ka shiryar da su, idan ba su da rabon shiryuwa Allah ka kame hannuwansu gaburan cutar da al'umma. Ya ‘yan uwa, ba za ka taɓa samun tsira ba sai ka bi tafarkin Allah da sunnar Manzon Allah, sai ka yi riko da littafin Allah, ka yi riko da sunnar Manzon Allah. Wannan shine maganin fitintinin ƙarshen zamani. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, taraktu fikum ma in tamassaktum bihi ma lan tadillu abada, kitaballahi wa sunnati. Kuma ya ce alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'ir rashidin al-mahdiyyin min ba'di. Allah ka raya mu akan imani, ka kashe mu akan imani, ka tashe mu da imani. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.